Yanzu Iran har yanzu makamai masu linzamin da take amfani da su ƙanana ne. Har yanzu jirage masu tuƙa kansu, drones ɗin da take amfani da su, ƙanana ne. Har yanzu maganan da ake bata fara fito da manyan makamanta ba. Har yanzu ba ma a fara ma yaƙin ba.
To kai tsaye muna tare da Ismail M. Ahmad, wani masani kan al'amuran da ke tafiya a Gabas ta Tsakiya. To Malam Ismail, wani irin makirci ko salo kake ganin Amurka da Isra'ila suka yi amfani da shi musamman wajen samun nasarar kashe jagoran addinin Iran?
To abin da ya ba su nasara suka samu suka kashe a jagoran addinin ƙasar Iran Ayatollah Ali Khamenei abubuwa ne guda biyu. Iya leƙen asiri da kuma kayayyakin aiki na leƙen asiri na zamani. Kusan tun wata 2 da ya wuce suka fara bibiyar yadda yake rayuwa da inda yake rayuwa da inda yake wuni da inda yake kwana da waɗanda yake mu'amala da su da na'urorin da suke kusa da shi da abubuwa da yawa. Kuma ka haɗa CIA da Mossad, dukkanin waɗannan guda biyun suna ɗaya daga cikin manya-manyan ƙungiyoyin leƙen asiri mafi ƙarfi, mafi iyawa a duniya, musamman Mossad. Ita Mossad ta daɗe a Iran tun kafin 1979 da aka yi juyin mulki, ƙungiyar leƙen asiri Mossad take ayyukanta a cikin Iran. To bayan da aka yi juyin juya hali aka kafa Jamhuriyar Musulunci ta Iran wadda take shekara 47 da ya gabata, ita Mossad ba ta fita daga Iran ba. Tana da mutane, tana da jami'an leƙen asiri, kuma ta ci gaba da ayyukanta na leƙen asiri. Saboda haka ba abin mamaki ba ne don tana da bayanin duk wani wanda take bayani. Ai ta gwada haka a watan June na bara, inda tashin farko ta kashe dukkanin manyan sojoji na Iran da sauransu. Sai da aka ɗauki sa'o'i da yawa kafin Iran ta farfaɗo ta fara mai da martani. Kuma ita Isra'ila ta ƙware. Bana jin akwai ƙasa a duniya wadda ta ƙware wurin iya ɗauki ɗaiɗai in dai za ta kashe mutane waɗanda take gaba da su ne. Ta daɗe tana yi wa shugabannin Hamas haka, ta daɗe tana yi a kan Falasɗinawa, ta daɗe tana yi. Ita ta kashe Hassan Nasrallah, haka ta yi masa irin wannan kisan. Ta fi shekara 20 tana neman sa ruwa a jallo, shugaban ƙungiyar Hezbollah, kuma irin wannan ɗauki ɗaiɗan Isra'ila ta ƙware a kai. Saboda haka ba abin mamaki ba ne a ce maka an haɗu tsakanin Mossad, ƙungiyar leƙen asiri ta Isra'ila, da kuma CIA, ƙungiyar leƙen asiri ta Amurka, sun haɗu suna ƙoƙarin yin wannan. Na biyu sai kayan aiki da suke da shi, wanda gaskiyan magana suna da shi ƙwarai da gaske, waɗanda suke amfani da shi wurin bibiya da bin sawun dukkanin abin da suka tasa gaba. Sun yi amfani da waɗannan kayayyaki domin su bibiye shi yadda rayuwar shi Ayatollah yake yi har kuma suka iya zuwa. Sannan kayayyakin na zamani sun yi ƙoƙari sun ɓatar da kayayyakin wanda Iran za ta iya amfani da su ta ga tahowarsu ko ta ga zuwansu na zamani. An ɗauke musu wuta ko an rikita musu lissafi lokacin duk da aka tashi irin wannan abin, kuma suna yi. Saboda haka ba abin mamaki ba ne don sun riga sun yi wannan ɗin kuma sun samu wannan nasara ta kashe shi ɗin, saboda suna da kayan aiki, magana gaskiya, kuma sun daɗe da ƙwarewa, ga kuma leƙen asiri da suke da shi a cikin ƙasar ta Iran.
To ya kake ganin tasirin da Iran za ta iya yi duba da cewa taron dangin da aka yi mata a wannan yaƙi?
To abin da ya kamata mu gane shi ne bara a watan Jun da aka yi yaƙi na kwana 12, Isra'ila da Amurka sun ji kunya ƙwarai da gaske. Su suka fara kawo hari kuma su suka nema a tsagaita wuta daga baya, saboda irin salon yaƙi da Iran ta nuna musu a wancan lokacin, kuma suke nema su ji kunya domin sun yi deploying dukkanin wasu kayayyakinsu na zamani da za su iya kakkaɓo makamai masu linzami. To amma kuma dukkaninsu sun yi ta haurawa suna shiga Isra'ila. Saboda haka wannan ya sa da suka ji kunya suka tafi, to dama ai an san cewa za su shirya su dawo. To wannan dawowar da suka yi, abin da suka zo yi, sun zo ne su sauya gwamnati. Abin da ya kawo su, sun zo su sauya gwamnati. Ita wannan jamhuriyar ta musulunci ta Iran wadda take aiki tun 1979, ita Amurka da Isra'ila abin da suka zo, sun zo su sauya gwamnati. Saboda haka da suka zo suka kawo hari na farko ranar Asabar suka kashe jagoran addini na ƙasar, to abin da suka so shine Su koma baya su zauna, sai su fito da waɗannan mutanen da suka yi ta zanga-zanga a watan Disamba da Januwari, sai su fito da su, sai a ce to shikenan, ba a goyon bayan gwamnati, saboda haka bari a yi regime change, abin da ake kira regime change, a sauya tsarin gwamnati ma gabaki ɗayansa, su ɗauko irin wancan irin na Siriya ɗin can su kawo shi, sai abin da suka ga dama da shi. To abin da ya biyo baya haka ɗin, maimakon mutane su goyi bayan su, to sai suka ga mutane miliyoyi sun fito kan titi. Fitowa da mutane suka kan titi a ranar Asabar ya daɗa sanyaya wa Amurka da Isra'ila gwiwa. Saboda haka wannan ne ya sa suka tabbatar da cewa ai ba za su iya samun abin da suke so ba. Shi yasa za ka ga zuwa ranar Lahadi da Litinin sun sauya ai abubuwan da suke faɗa. Da a ranar Asabar Trump abin da yake faɗa shine za su share hanya 'yan ƙasar Iran su zo su karɓi gwamnatinsu. To amma kuma bayan ya dawo daga wurin hutunsa a yau, abin da yake faɗa ya sauya, bai baya magana cewa za a sauya gwamnati. Magana yake yi ta sai sun gurgunta Iran, ta daina samun makamai masu linzamin da take kerawa, ba za ta ƙara yin nukiliya ba da sauransu. Saboda kuma sannan ba ta ɗauki nauyin ƙungiyoyi a wajen Iran ba. Saboda haka abin da za ka gane, sun sauka daga layin farko da suka yi niyya, saboda sun ga mutanen ƙasa ba za su taɓa ba su goyon baya ba. Kuma duk sheɗancinka, idan ka zo ka samu mutanen ƙasa ba sa goyon bayan ka, babu ta inda za ka iya tirsasa wa mutanen ƙasa abin da ba sa so. Saboda haka kashe Ayatollah ɗin daɗa ƙara wa 'yan Iran ƙwarin gwiwa ya daɗa ƙara musu son shi wannan tsarin ne. Shi yasa suka fito titi, kuma shi yasa suka mamaye kan tituna kuma suna makoki. Wannan ba a kai ga ma cewa in an gama yaƙi ba za a yi jana'izarsa ba, ma wannan ba ne. Saboda haka abin da za ka gane shi ne yawanci kuma mutanen nan 'yan shekaru 40 ne, 45, 35, 30, 20. To mutumin da yake shekara 45 a duniya, an haife shi ya tashi ya ga wannan jamhuriyar musuluncin, kuma ya ga abin da Isra'ila take masa the whole life, dukkanin rayuwarsa. Ta yaya rana ɗaya za ka zo ka same shi ka ce masa Isra'ila na ƙaunar shi ya yadda? Saboda haka wannan wani abu ne wanda ya kashe wa gwamnatin Amurka da kuma Isra'ila gwiwa, wanda daga baya yanzu sun sauya abin da suka je yi ɗin nan na sauya gwamnati, da alamu sun fasa saboda sun ga ba za su iya samun abin da suke so ba.
Ismail M. Ahmad, me yasa Iran ke kaiwa ƙasashen Larabawa hari, kuma harin ba iya sansanonin Amurka yake fadawa ba, har da na gwamnatocin ƙasashen da kuma su kansu fararen hula?
To dama ai Iran ta yi gargaɗin cewa wannan karan idan aka kawo mata hari to zai fantsama zuwa yankin Gulf ne da kuma Gabas ta Tsakiya. Dalilin da yasa take kai hari saboda sansanonin sojin Amurka da suke a wannan ƙasashen. Kuma tun da ake a duniya ma a 'yan tarihi na baya-bayan nan ba taɓa samun ƙasa guda ɗaya da take kaiwa ƙasashe 10 hari a lokaci guda ba sai Iran. Kuma wadda ta fito daga cikin wanda take cikin takunkumi sama da shekara 47, ita take ƙera dukkanin makaman da take amfani da su. Saboda haka inda sojojin Amurka suke nan suke kaiwa hari da kuma kadarorin Amurka. Idan ka ga an kai hari a cikin ƙasashen Larabawa ɗin, to za ka ga wala Allah ko sansanin sojin Amurka ne ko kuma kadarorin Amurka ne. Irin su tashoshin mai da sauransu, ai duk yawanci kadarorin Amurka ne. Amurka ita take da hannayen jari na refineries da kayan aiki na ɗiban mai a ƙasashen Larabawa, kuma ita take ɗiban mai a ƙasashen Larabawa. Shi yasa ka ga yau an kai wa Saudi Arabia hari a cikin tashar refinery ɗinsu wadda ta kama da wuta ɗazu, sannan kuma aka kai wa jiragen dakon man fetur hari suma, sannan kamar gidaje a Dubai wanda suke kadarori ne na Amurka, da su Kuwait da su Bahrain da su Jordan, duka waɗannan ta kai musu hari ne saboda a nan Amurka take, kuma sansanonin sojin Amurka ne da ake amfani da su ɗin ana kai wa Iran ɗin hari. So da haka dole za ta kare kanta, kuma za ta nuna wa duniya cewa za ta iya cika abin da ta faɗa, domin ta faɗi cewa dama idan aka yi abin da zai faru kenan, kuma gashi tana tabbatar da shi haka ɗin.